Zama da kishiya, zama da kishiya. Zama da kishiya, sai haƙuri abin akwai wuya. Ita kishiya ba gaba ƴar uwar rikici. Shanin zuciya kisa tsanar zama da kishiya. Dan ƴar uwar kice ko a gida zancen gaskiya. Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya. Da kishiya sai haƙuri abin akwai wuya.
Allah. Mahaukaciya ya koro a gidan nan. Alhaji, Alhaji. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ko kuma yake damu ku ne a cikin gidan nan dan Allah dan Annabi? Kullum ku kenan kamar wasu karnuka?
Ke Mero, kar ki sai kira ni karya. Dan ni mutum ce ba dabba ba. Fada kuma ai kamawa take, ki ma ki wuce ai da ke ba yanzu.
Sadiqa, ni ke ga wannan magana?
Zama da kishiya.
Ai kaɗan ma kika gani, tsintacciyar mage ba ta mage. Muna nan da ita a cikin gidan nan, wata rana sai ta miki dukan tsiya. Ehe.
To idan na mata duka wani abu ne?
Ehe.
Ai ni baran ga muku duk wanda ta kana a gidan nan wallahi sai inda ƙarfi na ya kare, dan ni ba baiwa bace, mata ce ni, kuma auren aka kamar yadda aka aure ku a gidan nan. Dan wallahi duk wanda ya taba ni a gidan nan ba zai sha ba.
To ai ni ko hauka kike baki sai ki taɓa ni da mofan nan ba wallahi take.
Ah, kai, kai. Ah. Me haka kuma?
Zama da kishiya sai haƙuri abin akwai wuya.
Wannan wani irin dabbanci ne? Wani irin hauka ne irin wannan? Gida, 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 gida sai ka ce na aji dabbobi? Da asuba ta yi, kowa yana zama yana ƙoƙarin yadda zai gaya Allah bukatunsa, ku kuna nan kuna ta fitina, kuna kun mai mun da gida gidan yan dambe? Kun mai mun da gida gidan yan dambe ko? Ke, kin ga wallahi ke, wai menene me ma ya ja wannan abun ne?
Ya za a yi ta buge ni da wannan abun? Ai ko mahaukaciya ka auro ba za ta dake ni da wannan abun ba.
Mahaukaciya? To ai in wani ma bai san cewar mahaukata na aura ba, ni na fi kowa sanin mahaukata na aura.
Zama da kishiya,
To bari in gaya muku wani abu. Wallahi daga yau sai yau.
zama da kishiya.
Ni fa gaskiya ni fa ba wani, ni fa ba laifi na ba ne.
Ke, fito fili, fito fili. Yau ɗin nan ita ce rana ta ƙarshe da harshe na zai sake muku wani akan irin wannan abun.
Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya.
Idan kuka sake wallahi zan ɗauki mummunan mataki akan ku gaba ɗayan ku. Gaba ki ɗayan ku wallahi zan ɗauki mummunan mataki.
Faɗar
Kuma in ƙara jin ko in ƙara ganin irin wannan abubuwan.
ya faɗa kuma ya jaddada.
Duk kun girma, kun zama mutane, amma ku ba ku san kun zama mutane ba. Kun ki kwaɗa kai, kuna nema ku tarwatsa mutane, kuna nema ku raba min hankalin 'ya'ya.
Zama da zama da kishiya.
Kuna nema ku samun ciwo, to wallahi tallahi ba ku isa ba. Yanda naira bata kashe ni ba wallahi ku ba zan sa ku a gaba ku kashe ni ba. Ban wannan abu, ban.
Zama da kishiya sai haƙuri abin akwai wuya.
Ashe kuna da fahimta. Ashe kuna da fahimta. Ke ce baki da fahimta?
A to ni me nawa masifa?
Akwai munafuka ma sama da ke?
Ba gaba ƴar uwar rikici. Shanin zuciya kisa tsanar zama da kishi.
Anya. Au, dawa.
Da ƴar uwar rikici ko a gida zancen gaskiya.
Kin ga? Au, kin ga? Ke? Ina sana fa, ƙyale ki ko wallahi ina sana, ina fa sana fa.
Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya.
Ina fa sana, ƙyale ki fa nake fa. In na je gida na gaya tsoho, ke ma kin san? To.
Faɗar rabace ya faɗa kuma ya jaddada. Zama da kishiya, zama da kishiya.
Duk abin da zan tanada yaran nan na tanada musu, ba abin da na rage su da shi. Amma masifa ta yau daban, ta gobe daban, ta yau daban, ta gobe daban. A.
Alai Awal kenan.
Kai.
Yana shigowa kana shirin fita.
Wallahi tallahi. Kai. Ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya dai?
Ka bari kawai.
Matan nan ne.
To kai banda abinka Alhaji Habu da ka yin biki shikenan kuma an yi biki an gama sai kuma ka neme ka a rasa. Na fahimci ma zumuncin namu ne ma yake samu rauni yin wannan auren naka.
Kai. To in banda abinka ya kamata ku riƙa mun uzuri. Kuma ma in banda abinka to wani dare ne je mage bai gani ba.
Gaskiya.
Duk abin da zai an ya wuce, kuma duk abin da ya wuce ya gama wucewa.
Gaskiya ne.
Ka banni da abin da nake ji. Kuma ku kallon kitse kuke rogo, shi mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo.
Ya na ga za ka fita ma Colix babu a wuyanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba irin abin da nake gaya ma kenan ba. Wa'innan matan duba da gani na fito. Duba. Da sanyin safiyar nan yau ni na raba su. Kuna ganin na ƙara aure sauƙi ya zo mun. To ba sauƙi ba ne ya zo mun. Wani bala'in ne da wata musibar ta sake duro min gidana. Kuma ina tabbatar maka da cewa yanda za mu kewaya mu kewayo za ka tada su suna ci gaba da rigima. In ka ga ba sa rigima kawai abinci suke ci. Ni wannan wallahi ni wannan auren dan dai da Allah ya sa na kwanta bacci aka haska min cewa in na sake auren nan ga abin da zai faru da ba zan ba.
To, amma ni abin da nake gani mu je ciki in ga matan nan naka.
A'a. A'a. Me za ka je ka gaya musu? Wayannan duk abin da za ka gaya musu ba za su ji ba. Allah ma ya faɗa musu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu ba su ji ba. Sai kai ni na gama ɗaukan mataki. Ina tafiya ofis da yamma ina dawo duk gida za su tafi.
Amma ina ganin ai magana ka ce za ka rabu da su ɗin ma ai bai taso ba. Kamata ya gaba ki ɗaya ka ƙaurace musu, ka ba su wani lokaci har sai sun shiga taitayin su, sun ci wahala a gidajen su sannan su dawo hankali su ya dawo jikin su. Ina ganin hakan zai fi.
Matan wai?
Eh.
Alhaji Awolu kenan. To, wannan shawara ka bayar mai kyau, amma kaga a nan ba za ta karɓu ba.
To shi.
Eh, ba za ta karɓu ba saboda ni kaɗai na san yadda nake ji.
To shi kenan.
Ina za ka yi sai rage ma hanya dan ni ofis zan tafi.
Ka rage min hanya. Yana kuma kamar korata kake.
Ah, ni ba kora ba ce ba. To kaga in ba abin da kake mu tafi ofis ɗin sai in kai ni a nan a ofis ɗin in yamma ta yi zan sallami kowa, kai ma sai a sallame kamar.
To ai wannan magana kamata ba ita ta fara zuwa a farko tukuna. Ba a ƙarshen magana gaba.
Eh, hakan yayi ma?
Alhamdulillah ƙwarai ma kuwa.
Hakan yayi maka?
Ba ni da wata matsala, dama matsala kenan.
To kaga bari in ɗauko links.
Eh.
Ka jira ni zan ɗauko makullin mota kuma kai zaka ja.
To shikenan. Kar ka samu damuwa.
Bari in ɗebo links, bari in zo in same ka a mota, bari in ɗebo links.
To shikenan. Sai ka fito.
Yawwa, eh, ɗan jira ni.
Eh.
Salamu alaikum.
Alaikum sala'a. Halima, sannu da zuwa, sannu da zuwa Halime me na.
Na'am inna. Yawwa inna.
To ina kai mu ƙawatawa kuma.
Wallahi gyara.
Ya na ganki haka nan.
Wallahi ni ɗauka yarinyar wahala ke bani tura ta na gidan kakarta na ce asibiti za ni.
To wai ni ai gani ne wani ɗan kashi-kashi na fitowa. Halima, lafiyar ki kuwa?
Kai inna kina da saurin gano ni. Wallahi zazzaɓi na kwana biyun nan inna bana jin daɗi.
Oho, to ai na ɗauka ko fargabar kishiya ce ta ramar da ke?
Haba inna, haba inna, ai har yanzu ba a haifi ƴa mace da za ta sa ni fargaba ba wallahi babu ita.
Hakan nake so.
Ai idan kika ga ana rikici a gidan nan ana tashin hankali to inna ni ce na haddasa.
Yayi daidai kin min daidai yan nan.
Kin san wani abu ko hanya ya haɗa ni da ita sai na wurga mata magana ko in bangaje ta in wuce kai inna.
Da kyau idan an zo an yi kicici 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 yana zuwa kuma ki sai Alhaji.
Sai in koma gefe.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Haka ake to rayuwa ce sai da haka ai.
Kuma in aka je gefe in ba da haƙuri.
To shine ai yaya.
Ai baki san wani abu ba inna.
To shi kenan mu je ɗaki.
Wallahi.
Halima na. Mu je ɗaki Halima na.
Ai ba da kwalba na buge ki ba. Ai ba da kwalba na buge ki ba.
Da me kika buge ni?
Ya za ki buge ni? Ai ba da kwalba na buge ki ba. Ya ta kwalban nan. Ai ba da kwalba na buge ki ba.
Da me kika buge ni?
Ba da kwalba na buge ki ba.
Kai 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 kai. Kai. Me haka? Sosai. Au, sannun ku da aiki. Sannun ku. Sannu. Lalle. Ai ban san ku zama ƴan dambe ba. Ai da sai a kai ku fili. Sai a ɗauke ku a kai ku filin dambe, ku je ku ta dambe. Kun ci kun ƙoshi. Kun ci kun ƙoshi kun yi gyatsa kun yi dindin da ku.
Shi kenan ya tafi nemo abinci, kuna nan kuna ja masa bala'i. Ko a cikin gida. Har da faɗa. Wannan irin masifa hakan nan za ku cinye min ɗa, za ku kashe min ɗana ko? Kun san masifar faɗa a cikin gidan nan, kun san cewa kishiyoyi in suna wannan irin masifa miji mutuwa ma ake yi sai ya rasa ransa. To kafin ɗana ya mutu duk sai ku ne za ku tafi, sai kun riga shi in gaya muku gaskiya.
Hajiya wancan hadda kwalba.
Kwalba?
Ga ta can.
To.
Hajiya.
Ikon Allah.
Ya na ganki a waje haka Hajiya?
Yau ne ba za ka gani a waje ba. Dubi fa. Faɗa suke yi fa. Ba ni kwalban nan, ba ni. Ba ni nace. Ka gani? Gashi nan. Ka gani? Kina zaune, kina kallon su. Suna ta dambe babban banza babban wofi.
To Hajiya ni me zan ce masu? Kowace gadara ta gidan mijinta ne, ni ba abin da ya dame ni wallahi.
Sosai haka ne, kin ci gidan.
Au.
Oh, Anti Maryam.
Abin da kike gaya mun shi zaki gaya baba?
Hajiya ma?
Eh, an ke ma kin ci ganye kin huda kwando. Dole ki faɗa. Haka kika ce, da eh gidan mijinsu ne. Ko? To za ku bar gidan mijin naku. Kun gane ko? Duk ku tattara ku fita. Za ku fice ku bar gidan nan. Kai, ka rubuta takarda ka sake su. Kowace tafi gidanta, ka huta wa ranka kai ma. Ka sake sabon aure.
To ai takardar ce da biran babu wallahi.
Ke ba takarda a guri ke dace kake.
Kai na manta ban taho da ita ba.
To.
Har dai su je gidan da Hajiya, su je gidan da.
Ya je gidan. Ai ta saki da zai biyo baya.
Ko je lalubo.
Ke tashi, ai har ke.
Hajiya hadda ni?
Tashi. Ai ke ce shugaba.
Ba Hajiya dan Allah ki haƙuri, ni wallahi ba ruwana.
Ai ke ce babban mai ruwa ma a ciki, dan ke ce babban duk abin da aka dasa shi a cikin gidan nan ke ce ummal aba'isu. Munafukar banza munafukan wofi. Fita! Ai ke ce babban banza a cikin gidan nan da ke ake wannan masifar. Ke kika haddasa shi. Sai kin tafi. Kai kuma wannan abin da ka ajiye a gida suke dasa maka bala'i da masifa, ka je nemo abin da za a ci. Shine har yanzu kai kana rarrawar cewa kai ba babu biro babu waye ko? Masifa ka riga ka saba da ita. Sai ka je sai sun kashe ka sun huta. In huta shi, ni barin gidan, me zan shiga gidansu, me zan shiga gidanka ba in. Na ce me zan shiga in maka, amma kan na dawo na same kan na ji labarin zan turo ki an jima ki zo ki gani. Kowace sai ta tafi gidansu wallahi. Duk sai sun tafi gidansu. Ka sake su.
Hajiya. Hajiya.
Kai ka biya min hajjin ne ka dame da hajiya hajiya. In kai ka biya min sai ka ƙwace hajjin.
Yaya sai an jima.
Hajiya. Hajiya. Kuna ina?
Zama da kishiya, zama da kishiya.
Ni fa ban gane da yanayin fuskar ki da jikinki ba. Me yake faruwa?
Inna ina kika ga lafiya? Uwar mijinmu ne ta kore mu ta ce kowa ya yi gidansu.
Kora? Kora fa kika ce?
Wai dan ta shigo gidan ta ga muna faɗa. Shine ta sa Alhaji ya sake mu, shi kuma bai biye mata ba. Ta ce to ba mu isa mu kwana a gidan ba, kowa sai dai ya tafi gidan iyayen shi.
Daga faɗa sai kora? Lalle wannan mata ba ta da mutunci. Daga faɗa shikenan sai kora, saboda ba ita ta tsugunna ta haife ku ba ko? To ai Alhaji ta haifa kuma duk tsiyarta bata isa ta aure shi ba. Dole dai ai auro mace ya kata gidan.
Zaman duniya.
Lalle wannan mata billahi lazi tunda ta shiga gona ta shiga min hanci ko wallahi sai na fyato ta na fito da ita daga cikin hanci na. Akan wani dalili haka kurin?
Ai shi yasa kika ga ko Zara'u ban ɗauko ba na bar musu ita, gara ta yi ta musu kuka, gashi yarinyar ba ta yarda da mutane.
Gara da ita ma ta ɗanɗana ta kwana ba ta yi bacci ba yanda kike kwana ke ma ba baccin kike yi ba. Akan wani dalili? Kin san me za a yi? Ki tashi ki shiga cikin ɗaki. Ki kwanta ki huta ki yi bacci ki tashi ki wanka. In turara ki in tsimama ki yanda ya kamata ki koma gidan Alhaji. Yau a gidan mijinki za ki kwana, babu inda za ki je.
Kina ma faɗa a hankali ina ai dama yau yau wannan zan koma, yau ba gobe ba.
Shine ai shiga ciki ki huta yan nan. In zo in haɗa miki tsimai tsimai, in haɗa miki bama bamai, billahi lazi ki je ki tarwatsa gidan Alhaji. Allah daga shi har uwar tasa. A kaji shi haka kurin banda hauka kawai dan kawai ana auren ɗanki sai ki je kawai ki koran mashi mata, haka ake yi. To tunda kika fara taɓo ni billahi lazi biki isa ba.
Assalamu alaikum.
Ah, kai kai kai, Beraro.
Na'am. Ina yini?
Lafiya kalau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
In ce ko dai lafiya.
Wallahi Umar, matan gidan ne.
To ina ma dai yaran a taƙaice.
Duk suna can, matan gidan ne suke ta faɗa. To sai Hajiya ta shigo, kuma da ta shigo sai ranta ya ɓaci. Sai ta ce to kowa ta tattara kayanta ta tafi gida. Sannan kuma ta ce yaran ma a ba su a can, ba mai tafiya da yaro ko ɗaya.
To ni kin kyauta min da baki tsaya kun yi sa'in sa da ita ba. Kin kyauta min. Amma kuma yanzu abin da nake so da ke, kada malam ya zo ya same ki a gida. In an jima kaɗan in kika koma ki ce ni nace ki dawo, saboda ai aminiya ta ce. Ai abin da kike min shi zaki ci gaba da yi mata.
Shi yasa na ce bari in taho gida, in ya so an jima na koma in ta huce.
Kuma hajiya ma in kika ce ni ce, hajiya za ta amince ta ce eh lalle amincin nan da muke yi da ita yana nan.
Ai umma ko ya dawo ma ba za a gaya mashi ga abin ta a ce ko na zo gaishe ku ne.
A to shikenan, shikenan zo mu tafi.
Shiga ciki.
Yawwa.
Aminiya, kin san menene? Yarinyar nan ta tashi ta koma gidan mijinta. Saboda idan ta zauna ta kwana a gidan nan gaskiya akwai matsala. Dan zai zama mana wani munafurci a unguwan nan.
Gaskiya ne.
Ani kaina inda Zulai ba zan zauna a gidan nan ba. Kawai dai na taho ne saboda na kowa ya tafi kar a ce ni na ya gaddama na zauna. Amma babu yanda zan yi na ga wannan daura na balo don na da gidan nan zauna ba zai yi ba. Kishiya ce dai kawai na san wallahi bata isa na raga mata ba.
To ni kin san wani abu? Ni ba wannan ne ma yake damuna ba. Mutanen unguwa da suka kau suka kasa mana kunnuwa suke sauraron abin da zai je izo. Ko da ma kin san cewa aka yi an zuba mana ido a ba inda abin zai je?
Ai ki kwantar da hankalinki Aminiya. Dama boka ya riga ya faɗa yanda yarinyar nan ta shiga cikin gidanta ta riga ta shiga kenan, babu wani wanda ya isa ya fitar da ita daga cikin wannan gida, saboda in ba mutuwa ta yi ba ba yanda za a yi ta fita, sai dai a fita da gawarta. Mun riga mun shigar da ita kuma Allah ya shigar da ita, ba wani shege in gaya miki.
Haka ne fa mutuniyar.
A'a to, ke kike ta naki
Mu mun riga mun ɗaure akuyar mu. Mun ɗaure akuyar mu a gindin magariya.
Ina Zulai karki damu, ki tashi ki koma gida. Duk yanda za a nema yanzu nan zan tashi in shirya in koma gida, kuma duk yanda ake ciki zaki ji a baki.
Wallahi yarinyar nan kin burge ni. Kin ga yarinya mai kama da maza? Ai ni shi yasa nake son yarinyar nan in gaya miki. Saboda ta riga ta sha a nono, bata yara a ƙas ba. Yarinya ta yo gado na.
Tana tare da ke?
Ai a maman ta sha.
Ba kya zuwa gidan gwauro.
To shikenan, haba sai gidan mai mata in te wasa mi out da ita ko in shiga ko in shigar da 'yata. To shikenan na tafi sai an jima.
To sai an jima, ki gaida gida.
To sai an jima ko.
Yawwa. Kai. Zulaha zulaha. To yanzu me kike jira? Kin ce ba raka ki za a yi ba, ki kama hanya san ki alikafa ki koma.
Tashi zan yi ɗauko mayafi na. To bari in ɗauko mayafi.
Shine yawwa.
To wannan shi ne yadda labarin aurena ya kasance. Ba kuma komai ne ya fi bani mamaki da haushi ba, illa bayan waɗannan matan nawa sun dawo iyayen sun mun magana, sai nake tsammanin kamar sun daina abin da suke. To jiyan nan shi ne mako guda da dawowarsu gidana, kuma ko da suka dawo kowacce na bata dama ta koma yin girki kamar yadda ta saba. Amma abin haushi, abin takaici Malam Sidi, da sanyin safiyar jiya, masifarsu da bala'insu, irin hayaniyar da suke, ita ce ta fito da ni daga ɗaki ba tare da na shirya ba. Wanda jin haushin wannan na fice daga gidan. Tun da na fice kuma ni ban san ma ina za ni ba. Kawai na dai tsinci kaina a wannan waje ana ce min na yi hatsari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah. Lallai Alhaji ka faɗa cikin wani ibtila'i kuma ka faɗa wani hali mai rikitarwa. To amma ni na san inda matsalar take. Abin da nake so da kai, kaga yanzu baka da lafiya. Ya kamata ka daina duk tunanin wannan abubuwa. Ka samu ka kwanta, kai bacci tukunna. In ya so ni yanzu zan koma gida. In na je zan aiko ma da abinci. Ka samu ka ci, ka nutsu. In ya so da la'asar lis sai in dawo sai mu tattauna matsala.
Allah ya saka da alheri.
Allah Ubangiji ya cika mizaninka akan wannan abin da kai mini.
Amin.
Na gode, Allah ya saka da alheri, na gode.
Allah ya ƙara sauƙi, ba komai. Allah ya ƙara sauƙi. Ni zan koma.
To madalla.
Eh, sai ka samu ka kwanta ɗin.
Na gode, ɗan kama min wannan tsubata.
Zama da kishiya, zama da kishiya.
Kika ce menene sunanki?
Sunana Fadima.
Fadima. Ikon Allah. Ke ma 'yar wajen malam ɗin ce?
Eh.
Babanki mutumin kirki. Wa ke ma sai na ga haka kike. Kun bani kulawa wallahi mai kyau.
Allah ya baka lafiya. Innata ma tana gaishe ka, tana maka sannu.
Ka. Na gode. Allah in kin je ki ce ina godiya da irin yadda ake bani kulawa.
Ba komai, insha Allah zan gaya. Ga sauran abincin nan kan firij idan za ka ƙara kana da buƙata.
Komawa za ki yi?
Zama da kishiya sai haƙuri, abin akwai wuya. Ita kishiya ba gaba, ƴar uwar rikici. Shanin zuciya kisa tsanar zama da kishiya. Dan ƴar uwar rikici ko a gida zancen gaskiya. Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya. Faɗar rabu ce ya faɗa kuma ya jaddada. Zama da kishiya, zama da kishiya.